الناس أمة ولا يزالون مختلفين إلا من رحم ربك ولذلك خلقهم. وتمت كلمة ربك لأملأن جهنم من الجنة والناس أجمعين. وكلا نقص عليك من أنباء الرسل ما نثبت به فؤادك وجاءك في هذه الحق وموعظة وذكرى للمؤمنين. وقل للذين لا يؤمنون اعملوا على مكانتكم إنا عاملون وانتظروا إنا منتظرون. ولله غيب السماوات والأرض، ولله غيب السماوات والأرض وإليه يرجع الأمر كله فاعبده وتوكل عليه وما ربك بغافل عما تعملون. ألف ألف لام را. وما ربك بغافل عما تعملون. ألف لام را. تلك آيات الكتاب المبين. إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين. إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين. قال يا بني لا تقصص رؤياك على إخوتك فيكيدوا لك كيدا إن الشيطان للإنسان عدو مبين. صدق الله العظيم.
To ina ga kawai mubasharatan insha Allah.
أعوذ بالله السميع العليم. أي.
Sautin fa ba yawa.
نعم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ‘Yan uwa masu albarka, ina yi mana barka da saduwa a wannan masallaci na Abubakar Siddiq a wannan babban birni na Damaturu, jihar Yoban, Najeriya. Yau muna 12 kenan ga watan Rabi'u Thani, wanda ya daidai da 4 ga watan 10, Rabi'ul Akhir ne ko? Wanda ya daidai da 4 ga watan 10, miladiya ta 2025, wanda muka haɗu a wannan masallaci tare da manya-manyan malamanmu, iyayenmu, Allah ya daɗe su da tarin lafiya da imani, tare da 'yan uwana ɗalibai, ba don komai ba sai don sada zumunci na addini da kuma tattaunawa tare da juna dangane da abin da ya shafi lamarin addininmu. Wanda babban makasudi na tattaunawa akan irin matsaloli na addini ba komai ba ne ba face yadda nasiha zuwa ga junanmu baki ɗaya. Babu magana ta ƙoƙarin tunzura wani ko Ko sawa wani damuwa ko ƙaiƙayi. Kullum nasiha so ake ka saurare ta da kunnenka na dama, sannan ka buɗe mata zuciyarka, sawa'un wanda zai faɗe ta kana kallonsa a matsayin naka ko a matsayin ba naka ba. La'alla Allah Tabaraka wa ta'ala zai iya jefa wata kalma guda ɗaya ta shirya a harshensa, idan ka saurare ta sai ta zama maka alkhairi. Addinin Musulunci tun farkon tasowarsa, kamar yadda muka sani, yana tafa da ruhi ne na taimakon Allah, amma tare da haka da akwai ƙalubale da ya dinga fuskanta ta fuskoki guda biyu. Fuskar farko ita ce fuska ta mutane na farko waɗanda suke adawa da shi cikin waɗanda ba 'yan cikinsa ba ne. Fuska ta biyu ita ce waɗanda suka dinga ba wa addinin Musulunci tasgaro cikin masu nasabta kansu zuwa gare shi, alhali ba su fahimce shi ba. To waɗannan nau'i na biyu, waɗanda suka dinga sa wa addini ciwon kai, ba su fahimce shi ba, sai suka dinga iyar da cutarwa zuwa ga addinin ta fuska biyu su ma. Na farko, shi kansa addinin a karan kansa suna shigan masa da cutarwa ta tusa masa abin da baya cikinsa a cikinsa. Wani lokacin shirka, wani lokacin bida'a, wani lokacin ma abin da za ka rasa ma wani irin suna za ka bashi. Ka ga mutum a bakin titi da mata da maza an fitar da tsiraici, ana kiɗa ana rawa, sai ka ce wannan bid'a za ka ce masa ko maguzanci za ka ce masa, sai ka rasa ma wani irin suna za ka bashi. To haka suka dinga cutar da addini ta wannan fuska. Sannan ta fuska biyu suka ɗaura ɗamara ta cutar da masu gaya musu gaskiya. Shi addinin su cutar da shi, sannan kai da ka zo za ka musu nasiha ka gaya musu gaskiya, kai ma su cutar da kai, wasunsu da harshe, wasunsu da hannu. Ya ishe mu cikakken misali Shekul Islam Ibn Taimiyya, a lokacin da ya yi magana dangane da abin da ya shafi alistighatha, ya ce la yustaghathu bin nabi sallallahu alaihi wasallam. Alistighatha bi ma'anar ibada. In kana neman arziki, Allah za ka roƙa. In kana son haihuwa, Allah za ka roƙa. Kana son a tsare ka daga abin ki, a baka lafiya a jikinka, Allah za ka roƙa. Waɗanda ike wa wannan nasihar alkhairi ya nufata da su, sai suka ɗauki maganar tasu sai suka juya ta, sai suka ce ya yi mummunan ladabi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam daga wannan nasiha. Wannan tasa sai da suka dangana da shi zuwa ga shugabanni akan cewa a hukunta shi, ya yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam so lada. Wanda idan ka koma cikin littattafansu irin masu inkari, duk sanda za su ɗauko mas'alar alistighatha akan cewa Ahlus sunna sun hana cewa in za a yi alistighatha da Allah ake, sai ka ga wani irin yare suke amfani da shi wanda su Ahlus sunna ba su faɗa ba. Sai su ce kenan sun nuna Annabi sallallahu alaihi wasallama tamkar kawai wata wasiƙa ce da aka kawo ta a cikin ambulan. Lokacin da ka buɗe ambulan ɗin ka karanta wannan ragowar abin da aka sako wasiƙar a ciki, kana da buƙata zuwa gare shi? Yana da sauran amfani a gurinka? A'a. Kun ga kuma kun ce a'a. To sai su ce abin da Ahlus sunna suke nufi kenan lokacin da suka ce in za ka faɗi ka kira Allah, in kana neman arziki ka kira Allah, in kana neman biyan buƙata ka kira Allah, kar ka kira wani Allah. Sai su ce waccan ma'ana suke nufi da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan ba zalunci ba ne? To haka suka yi wa Shekul Islam Ibn Taymiyyah. A sakamakon wannan sai da ya shiga kurkuku. To amma tare da haka, duk abin da za su iya yi, wannan ba zai taɓa zama ɗan ba ta kai ka dakata da gaya musu gaskiyar ba, domin faɗar gaskiyar aikin Allah ne. Shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya rayu a kansa, shine abin da sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama suka rayu a kansa. Duk zafi, duk daɗi, ka tsayu akan wannan ko da za ka rasa rayuwarka a kansa. Al-Imam Suyuti rahimahullahu tabaraka wa ta'ala ya ba da labari a cikin Alfiya da ya ta ilimin hadisi, ya ce akwai waɗansu nau'in mutane da addinin Musulunci ya dinga ɗanɗana kuɗarsa ta sanadiyarsu, ta hanyar ƙirƙirar hadisan ƙarya suka dinga tura shi a cikin addini. Sai ya ce suna da niyoyinsu daban-daban gurin yin wannan aikin. Ya ce walwadi'una ba'aduhum liyufsida dinan wa ba'adun nasara ra'ayin kasada.
Ya ce wasu daga cikin mutane sun dinga ƙirƙirar hadisan ƙarya liyufsida dinan, ba don komai ba kawai sai don su ɓata addini. Mun ga ana yin addinin musulunci yadda Allah sallama ya koyar, ba za mu ƙirƙiro wasu abubuwa da za su kawo tasgaro a koyar wannan ta manzon Allah, mu ɓata addinin, mu mai da su suna da'awar cewa su alloli ne, mu mai da su sun mai da shirka ba komai ba, sai a dinga ƙirƙirar hadisai da za su halatta maka shirka. Kaga su ɓata addini, wasu don su nemi kuɗi, wasu don su burge sarakuna su samu kusanci zuwa gare su. As-Suyuti da ya gama tattare wannan kashe-kashe, a ƙarshe sai ya ce wa sharruhum sufiyatun qad wada'u muhtasibina al-ajra fi ma yadda'u. Yace mafiya sharrin waɗanda suka ƙirƙiri bid'a, suka ƙirƙiri hadisai suka tusa a cikin addini don su ɓata shi, ya ce su ne sufaye. Al-Imam Suyuti ne ya faɗa. Kuma wai har zato ba suke za su iya samun lada akan wannan abin da suka yi. Wannan taimakon su yake akan su ci gaba da yi ko su daina? Taimakon su yake yi akan cewa su daina. To a ƙarƙashin wannan akwai hadisi da suka ƙirƙiro, wanda wannan hadisin shine zaka ji hadisin da yake magana akan abin da suke cewa da shi annurul Muhammadi. Annurul Muhammadi. Akwai hadisai da aka ƙirƙira da yawa a wannan babin, amma suna kewayawa akan hadisai ne guda uku. Hadisi na farko mafi shahararsu shine hadisin Jabir. Wai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce da shi awwalu ma khalaqa Allahu nuru nabiyyika ya Jabir. Manzo Allah wai ya ce farkon abin da Allah ya fara halitta shine hasken annabinka ya kai Jabir. Sai Allah daga cikin wannan haske sai ya halicci sauran halitta, ya cire kaza, ya cire kaza. Hadisi na biyu shine wanda wai maza sallama yake cewa ana min nurillahi wal mu'minuna min ruhi. Wal mu'minuna minni, ni daga hasken Allah nake, sauran mu'mini su kuma daga ni suke. Sannan hadisi na uku shine wanda wai ke cewa lamma aradtu an akhluqa al khalqa, Allah ya ce yayin da na nufi na halicci halitta, qabattu qabdatan min nuri, sai na jimki wani haske daga haske na, fa qultu laha kuni Muhammadan, sai na ce da wannan hasken nawa da na cira, sai na ce da shi zama Muhammadu. Thumma khalaqtu min nuri Muhammadin kullal ashiya, sannan daga wannan haske na Annabi Muhammadu sai na halicci dukkan komai. Waɗannan hadisai da makamantansu za ku ji ana ta faɗan hasken Annabi Muhammadu, an yi haske daga Allah, an yi haske. Shine idan ka koma cikin Fi Riyadit Tafsir na Malam Ibrahim Kaula a juz'insa na biyu shafi na 83 zuwa 84, da kuma juz'insa na shida shafi na 183 zuwa shafi na 184, shi ma za ka je ce wannan annurul Muhammadi din shine ake cewa da shi alhaqiqatul muhammadiyya, wanda wannan alhaqiqatul muhammadiyya din ba ta da maraba da Allah. Duk abin da Allah yake yi tana yi, duk abin da Allah ya sani ta sani, kai ka ce ita ma Allah ce kawai ta biyu. To wannan hadisan abin da suke fa'idantarwa shine samuwar wannan alhaqiqatul muhammadiyya din, wanda idan ka tattara su abin da suke bayarwa na fa'ida wannan hadisai abu ne guda uku. Abu na farko shine wai Annabi sallallahu alaihi wasallama shine aslul wujud, shine asalin samuwa, duk samuwa daga shi ta fita. Kaga Annabi sallama shi ya samu daga Allah, sannan daga Annabi an samar da komai. Kaga yanzu aka ce komai ya koma asalinsa, duk za mu koma Annabi ne, shi kuma Annabi zai koma Allah. Kaga gaba ɗayan mu mun koma mun zama ne, mun zama Allah gaba ɗaya. To wannan hadisan suna fa'idantar da wannan ma'ana ta farko kenan. Ma'ana ta biyu, suna nuni zuwa ga cewa madadi da ke zuwa zuwa ga bayi na arziki, na ruwan sama, na biyan bukatu, wannan daga Annabi sallallahu alaihi wasallama ne zuwa bayi. Ma'anarsa ta biyu kenan. Ma'ana ta uku tana nuni zuwa ga cewa wai Annabi sallallahu alaihi wasallama juz'i ne na Allah. Shi yasa ɗaya daga cikin malamai, al-Imamul Ajluni, a cikin littafinsa Kashful Khafa, sai ya nakalto maganar wani malami yake cewa kai sufaye masu irin wannan tunani da aƙida, ku fa sani cewa kuna sa kanku a cikin wani garari ne, cewa fa idan wai idan ya tabbata Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce na ciro daga haske na na yi Annabi Muhammadu. Ya ce wannan fa haɗarin da ike nuna mu zuwa gare shi shine wannan fa yana nufin mun ce Allah Tabaraka wa ta'ala wani jiki ne, haske haka cura gashi Allah ne, sai ya cira daga jikinsa sai yi wani abu. Ya ce kaga wannan kuma tajsimi ne, domin shi Allah idan ka ce haske ne, ai shi haske baya tsayuwa sai a jikin wani zati. Yanzu ai ga fitila, amma hasken a jikin wata sanda ya tsayu. Da za ka cire ta, hasken shi kaɗai ba zai iya samar da kansa haka ba. Sai ya ce to idan fa muka yi haka, mun fa tabbatar da cewa Allah Tabaraka wa ta'ala jiki ne, wannan kuma ba zai yiwu ba. Sai ya ce abin da za mu yi na mafita shine ga mafitar da ibasu. Ya ce balil muradu, abin da ake nufi shine khuliqa min nurin makhluq. Manzo Allah sallama an halice shi ne daga wani halattaccen haske qabla nuri Muhammadin. Wato kafin a halicci hasken nan na annabi akwai wani haske daban da Allah ya halitta. Daga wannan hasken sai Allah sai isiro kuma sai yi annabi da shi. To kaga idan aka tabbatar da wannan ma'anar ta biyu da ya bayar a matsayin mafita, ina waccan magana kuma ta cewa awwalu ma khalaqa Allahu nuru nabika ya Jabir? Kaga ma'anar ta rushe, dan su ake a ce na annabin ne na farko. To sai ya ce idan ba ni tawili ba mun ce na annabi a'a na biyu ne, kaga magana can ta zama ƙarya. Idan kuma ka ce a'a na annabin nan ne na farko, to fa kana nufin daga Allah aka ciro, ka zama mujassimi mai yi wa Allah ciki. Wannan sai ta sa ba su da amsa, dolan dole sai dai kawai su shiru. Yanzu sun ji wannan sai dai su shiru, ba su da amsa. Shi yasa babu aqida mai daɗi irin aqidar Ahlus Sunna. Duk abin da zai gaya maka a matsayin aqida zai ci da kai ga ayar ga hadisin, shikenan an wuce gurin. To idan muka ɗauki waɗannan ababe guda uku, yayin da Allah madaukakin sarki ya so ya bayyanar da hasken Annabi sallallahu alaihi wasallama, kaga akwai hasken kenan. Wa yaj'aluhu khalqan mutamayyizan zatan mustaqillan, sannan ya mai da shi wani zati ne mai zaman kansa. Me ya faru? Wa an yujada bihil wujuda, kaji, sannan kuma ya samar da samuwa da shi min mahadil fadli wal ƙarami wal judi, daga tsananin karamci da falala da kyauta. Khalaqa Nura sayyidina Muhammad, sai Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya samar da wannan haske na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kaga a nan abin da Malam Ibrahim Kaula ya faɗa cewa Annabi sallama shine asalin alwujud, da shi Allah ya samar da halittu. To amma a ƙarƙashin wannan gabaci Shehu Ibrahim yana da tuntuɓe. Shine idan ka koma cikin diwanin da iya bi Shehu Tijjani da shi, shine diwanin Tibul Anfas. A nan kuma sai ka ji yana cewa Shehu Tijjani shine asalin halittu kuma. Kaga ya tufka menene? Ya ware. Ga abin da yake cewa, ya ce aqsamtu bit-turi inna ash-shaykha yuhmiluni man dakka anhu hunainun kal gubarati. Yace na rantse da at-tur, Shehu Tijjani ya ɗora mun ko yana ɗora mun wasu manyan sirrika waɗanda idan da za a ɗora wa Hunainu zai radaddage ya dawo kaman ƙura. Sai ya ce khalifatullahi ramzul kauni ruhu jami'il khalqi, sai ya ce wa huwa la'aslul lil wujudati. Shehu Tijjani ya zama shine asali na dukkanin halittu. A'a, a can kuma ka ce Annabi sallama shine aslul wujud, nan kuma Shehu Tijjani yanzu ya juya ya dawo shine aslul wujud. Kaga yadda ake karo, ba za ka samu wannan aqidar Ahlus Sunna ba. To ko da mutum Allah ya jarrabe shi a ce da yana da irin waccan fahimta, ai ya yadda annabi ne farkon halitta, shine ma asalin halittu, sai kuma yaji Shehu Ibrahim ya buga ta a nan, sai ce kai yanzu ya za a dora ni akan aqida irin wannan take keken bera, keken bera ne. Mun gane wannan? Tare da haka wannan aƙidar gabaki ɗayanta, iya wannan gabar ta farko, ta saba da abin da ya tabbata a cikin Alƙur'ani, kuma ta saba da abin da ya tabbata a sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu labari a cikin Alƙur'ani shine dan adam ga daga abin da na yi ka, aljanu ga daga abin da na yi ku, shedanu ga daga abin da na yi ku. A hadisi ma hadda mala'iku ma an faɗa aka ce ga daga abin da aka yi su haske. Wannan labari ne daga Allah kai tsaye. To lokacin da aka samu wani labarin na biyu da ya ce a'a, mutane daga annabi na yi ku, aljanu daga annabi na yi ku, kun san cewa a cikin labari ba a samun annasikh wal mansukh.
Dole in labari ya zama guda biyu, ɗan adam daga ƙasa na yi ka, a'a ku ɗin nan daga annabi na yi ku, dole ɗaya gaskiya ne, ɗaya ƙarya ne. To yanzu na ƙur'ani ne gaskiya, nasu ƙarya, ko ya za na alƙur'ani ne gaskiya. Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa wala qad khalaqnal insana min salsalin min hama'in masnun, sai ya ce wal janna khalaqnahu min qablu min nari samum. Dan adam daga yumɓu, shedanu daga ne wuta. Amma idan ka koma cikin Jawahirul Ma'ani, sai ka ga Shehu Tijjani yayi da faɗika a gurin, sai ya ce da shedanu daga annaba aka yi su, wuta ita ma daga annaba aka yi ta, da duk abin da ta kunsa na zurfi da abubuwan nan na cikin talaban tsoro, ya ce duk daga manzon Allah aka yi su. Yanzu a cikin wanne ne gaskiya? Kaga a nan Alqur'ani ya rabe, a'a ita wutar ita ce aka yi shedanu daga ita, shi kuma ya ce su shedanun su ma daga annaba aka yi su. Kaga shi ya raba Alqur'ani, kuma ba haka yi ba. Dan haka musulmi kaga kamar ya bawa kansa menene zaɓi, kamar Allah ne i bashi shiriya a gabansa. Yanzu Alqur'ani zaka karɓa aqidar da izo maka da ita da labarin gaskiya, ko za ka rufe ido ka ce ni ba zan karɓa ba, su wane ne suka faɗa? Ai in ka mutu a kabarinka kai kaɗai za a saka ka, kuma iya abin nan da ka gan shi Alqur'ani shi manzon Allah ya zo da shi, shi Allah kaɗai ya sani. Idan ka zo wa Allah da wani ba wannan ba, wallahi sai ka ɗanɗana kuɗa ka. Allah ya tsare mu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu labari dangane da halittar Annabi Adam, yace iz qala rabbuka lil mala'ikati inni khaliqun basharan min tin. Rike mun daidai nan gurin. Allah Tabaraka wa ta'ala yace tuna musu lokacin da Allah Tabaraka wa ta'ala yace da mala'iku cewa zan halicci basharan min me? Min tin. Kenan bashar daga yumɓu Allah ishi, ba daga haskensa ba, ba daga annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Wannan ƙarya ce ga annabi, domin ga Alƙur'ani yana faɗar daga me Allah iwa bashar. To yau in ka zo da wani labari ka ce a'a daga annabi aka yi ku, kana ƙaryata wannan ayan ne, kana cewa ga labari na biyu da ya ci karo da na Alƙur'ani ne. Musulmi sai ce a'a, mu Alƙur'ani wannan mu'jiza ce ta manzon Allah, la ya'tihi al-batil, ba ta yadda za a yi barna ta zo masa. Wannan ra'ayin naka da ka zo da shi, je ka, ba na so. In da akai kake sai ka ce ka tuba, bakin ka alaikum. Hadisin Abu Hurairah, Allah ya kare yadda da shi, riwayar al-Imam Ahmad da Tirmidhi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa annasu banu Adam wa Adamu min turab. A riwayar Abu Dawud ya ce antum banu Adam wa Adamu min turab. Ɗan adam daga Adam suke, shi kuma Adamu daga ƙasa muka yi shi, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Akwai riwaya da ta zo a cikin Alhawil Kabir na Almawardi, wanda sallama a Hajjatul Wada yake cewa kullukum min Adam, duk gaba ɗayan ku daga Adamu kuke, shi kuma wa Adamu min turab, daga ƙasa muka yi shi. Yau duk wanda ya ce da kai daga sai kace, sai ka ce a'a, ni dai Allah ga wanda ya faɗa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shi ma ga abin da ya faɗa. Haka zalika Alqur'ani a gurare sai ba mu labari da ya zo ambatan ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda shi ne babban mai gidanmu, babban jagoranmu, abin ƙaunanmu, abin alfaharinmu. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala sai yake ba mu labari, yake cewa ma kana li basharin an yu'tiyahu Allahu alkitaba wal hukma wan nubuwa, zuwa ƙarshen aya. Malamai da suka zo tafsiri sai suka ce albashar a wannan ayar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ake nufi, wanda mun biya a sama albashar daga mi Allah ishi min tin, daga yumɓu. Sai dai bashariyarsa ta fifita akan tawaninsa, Allah ya ɗaga darajarsa akan ta kowa. A cikin Suratul Kahfi sai ya rufe ƙofa da kansa, ya ce qul innama ana basharun mithlukum, amma ne yuha. Allah ya ce gaya musu ya manzan Allah, da bakin ka faɗa musu cewa haƙiƙa ni bashar ne. Wanda ya gaya maka bashar daga me Allah yi shi? Daga addin. Qul innama ana basharun mithlukum, wanda bashar Allah ya halice shi ne min tin. So daga san da ka kalla Annabi alaihi salam kace daga hasken Allah aka yi ka, farko ka ƙaryata Allah Alqur'ani, kuma ka ƙaryata shi kansa Annabi sallallahu alaihi wasallama. Malam, ai ba sai an gaya maka a cikin irin bala'in da kake ba.
Wannan fuska ta biyu, ta farko ko shine aslul wujud. Mun ji wannan aqida ta saba da abin da Qur'ani ya zo da shi. Ba za mu faɗaɗa ba akan sauran halittu da bayanin me aka yi su da shi. Wannan kada idan muka isu da shi ya wadatar mana. Na biyu shine abin da suke faɗa na cewa abin da ke zuwa na madadi zuwa ga bayi, Annabi sallallahu alaihi wasallama ne yake bayarwa. Idan ka koma wasu cikin littattafan ma na ɗariƙa, sai a ce da kai a abin gado biyu ne. Abin da ke zuwa wa sauran annabawa na mu'ujizozi da karamomi, shi wannan shi ne yake gangara musu daga annabi. Shi ne shi Ibrahim Kaula yake cewa li'anna alladhi lil anbiya min khawariqin ko fa minhu unilu ma unilu li yuhmada a cikin diwani da makamantan irin wa'annan baituka. Su kuma sauran waliyai, su kuma suna karɓa daga annabi suna rabawa. Saboda haka yanzu nan gunduman nan tamu akwai wani kuɗubi ko wani gausi da ruwan saman mu a hannunsa ike, numfashin mu a hannunsa ike, baccin mu a hannunsa. To shi ne Allah tabaraka wa ta'ala a cikin Alƙur'ani yana so ya gaya mana cewa ko da masu irin wannan aƙidar sun zo, to ku gaya musu cewa su ɗin ɓatattu ne, kuma abun Allah suke son su ɗauka su ba wani, kuma wannan shirka ne. Sai Allah tabaraka wa ta'ala zai gaya mana wata buwayarsa, ya ce fa qul tastaghfiru rabbakum innahu kana, idan kuka nemi gafararsa shi Allah ɗin, tunda shi mai yawan karɓar tuba ne da gafara, me zai muku? Yursilis sama'a alaikum midrara. Ashe wane ne zai saukar? Sai ya ce ne wa yumdidkum. Kaji madadin? Sai a ce ai wane ne yake muku madadi? A'a, Allah shine wa yumdidkum da gansa, gashi ya faɗa maka wa yumdidkum bi amwalin wa banina ko wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Sai ce me? Wa lakum la tarjuna lillahi wa qara. Allah ne yake yi. Lokacin da Zakariya ya je gurin Maryam, da ya shiga sai ganta da kaɓaki na abinci, sai ya shiga mamaki ko me ya ce da ita? Kullama dakhala alaiha Zakariya al-mihrab wajada indaha rizqa, qala ya Maryamu anna laki hadha? Qalat huwa min indillah. Tace Allah ne. Ashe daga gurin wa yake zuwa? Daga Allah ne. Shi yasa kai ma idan kana da buƙata sai kai me? Sai ka roki Allah, domin shi ne yake biyar buƙata, shi yake bayarwa. Annabi Yusuf alaihi salam a ƙarshe ƙarshen suratu Yusuf, bayan duk abin da ya faru ya faru, ya zo zai yi wa Allah tabaraka wa ta'ala wata godiya ta yabo, sai yake cewa rabbi qad ataitani minal mulki. Wa ya faɗa? Allah. Ashe daga Allah yake karɓa, ashe Allah ne ya bashi. To wannan wace aƙida ce zaka zo kuma ka ce su annabawan nan daga annabi suke karɓa? Kaga idan ka lura da kyau sai kaga abin da ake ɗora na waccan aƙidar wani abu ne daban da abin da manzon Allah ya zo da shi. Dan Allah, lokacin da ka samu mutumin da aka ɗora shi akan irin wannan kake mai nasiha dan ya gyara, ya kamata ya jawo shinka? Ba shi da masoyi a duniya sama da kai, ba shi da abin ƙauna a duniya sama da kai. Wannan magana ta biyu kenan. Mu tafi gaba ta uku a gurguje, shine maganar hadisin nan na ƙarshe da yake nuni zuwa ga cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama Allah ya cira daga cikin daga haskensa ya samar da Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda wannan abin da yake nuni zuwa gare shi shine Annabi sallallahu alaihi wasallama sashi ne na Allah. To wannan aƙidar, idan ka je littafin Jawahirul Ma'ani, juz'i na 1, shafi na 137, Shehu Tijjani yana magana akan kashe-kashen yadda Allah tabaraka wa ta'ala yake saukowa, yadda Allah yake canjawa gurin sauka daga yanayi iri kaza zuwa ga yanayi iri kaza. Sai Shehu Tijjani ke cewa Allah tabaraka wa ta'ala yana yin tanazzuli ne a yanayi guda biyu. Akwai sanda zai yi tanazzuli daga hadara ta ahadiyya zuwa ga hadara ta alwujud, ita ce hadaratul ilahiyya. Ga abin da yake cewa a wannan shafi na 137: wa amma tanazzulul haqqi subhanahu wa ta'ala falahu tanazzulan. Yace kaga tanazzuli na Allah guda biyu ne.
At-tanazzulul awwal, na farko, at-tanazzulul awwal tanazzulul wujud. Tanazzuli na farko shine tanazzuli na samuwa. A da akwai shi a dunkule, amma bai bayyana zuwa ga samuwa ba. Mun gane? Sai ya tanazzuli zuwa ga samu, a san shi, a gan shi. Sai kuma na biyu, tanazzulul amdad, tanazzuli shi kuma na raba madadi. Sai ya tafi sharhi, sai ya ce fa amma tanazzulul awwal fa huwa tanazzuluhu min mazharil ahadiyyati ila mazhari suratil uluhiyyati. Yace tanazzuli na farko shine tanazzulin da Allah yake yi daga mazhari na ahadiyya. Da shi kadai ne ɗayan ɗaka ɗak. To a wannan yanayin wane ne isan wani? Waye iga wani? Waye ya haɗu da wani? Waye ya rabu da wani? Babu. To yanzu akwai buƙatar wani ya ga wani. Mun gane? Daga wannan mazhari na ahadiyya kenan, sai ya sakko, sai ya dawo gurin alwujud, sai ya zo don isamu zuwa ga mazhari na al'uluhiyya. A nan ne za a gane ga Allah, ga wasu abubuwa da suka da alaka da shi. Ya ce fa innahu yuqalu, domin ana faɗa fil khabaril qudusi, a cikin wani hadisi da ya zo, hadisul qudusi, shi ma maudu'i ne na ƙarya, wai yake cewa kuntu kanzan lam u'raf, haƙiƙa da ni wata taska ce ba a sanni ba, fa ahbabtu an u'rafa, sai na so a sanni, fa khalaqtu khalqan fa ta'arraftu ilaihim fa bi arafuni, sai na halicci wata halitta, ma'ana sai na samar da wannan annurul muhammadiyya din, sai Allah sai ita tajalli a cikin sa, sai ya kaga shi ya bayyana da kansa a wannan gurin, sannan sai aka san shi tana. Dan Allah, wannan wani irin addini ne? Wai wannan shine at-tanazzulul awwal. At-tanazzulul sani kuma ya ce huwa tanazzuluhu bi faidir rahmatil ilahiyya al-musammat bin nafs rahmani. Sai ya ce wa hadha at-tanazzulu thani wal awwal. Kaga wannan tanazzuli na farko wanda Allah tabaraka wa ta'ala daga mazhari na ahadiyya ya dawo mazhari na suratul uluhiyya, da kuma na biyun wanda shine na al-amdad, sai ya ce kilahuma majmu'ani fil haqiqatil muhammadiyya. Duk da baki ɗaya guda biyun nan, Allah da isa ko daga can idawo nan, daga yanayi kaza Allah ya fito ya koma can, wannan duka an tattara su a cikin alhaqiqatul muhammadiyya. Kenan ita ma alhaqiqatul muhammadiyya ne ce Allah ce. Shi yasa a cikin Jawahirul Ma'ani yake cewa wannan alhaqiqatul muhammadiyya din ta kewaye da gaba ɗaya ilimin Allah, ba ta da wata sifa ko wani suna da zaka bata idan ba Allah ba. Ibnu Arabi al-Hatimi, wannan at-tanazzulat ɗin, bayanin tanazzul ɗin nan, akwai Ibnu Arabi al-Hatimi, wannan littafi ne guda ya rubuta a kansa, sunansa at-tanazzulatul ilahiyya. Kawai bayanin yadda Allah tabaraka wa ta'ala yake canja wannan daga wannan yanayi zuwa yanayi kaza. Sai ka ji ga Allah nan ya zo ya zama annabi, kuma annabi ya juya ya zama Allah ne. Iya abin da yake cikin aƙidar kenan, wanda dama asalin aƙidar ba aƙidar ce ta addinin musulunci ba, aƙida ce ta falasifatul Yunan, Girkawa su suka da asalin aƙidar. To a wancan lokacin Girkawa su ne suke da civilization, su suke da mallaki na technology da ilimi. To sai ya kasance wasu daga cikin musulmi da suka musulunta sun shiga cikinsu domin su koyi ilmul kalam, su ba su samu wayewa ta zamani na wannan lokaci. To sai wannan ilmul kalam sai musu tasiri, sai suka ɗosano daga falsafa ta wa'annan mutane. Sun riga sun shiga cikinsu, sun samu su Aflaton, su wane ne, maguzawa da suka ƙirƙiri wa'annan miyagun aƙidojin. To sai a maimakon su ce a'a, wannan tunanin na falasifa ya ci karo da addinin musulunci, ba za mu karɓe shi ba, sai suka koma suna tunanin a'a, to ya za a yi mu musuluntar da tsarin, ya za a yi mu ɗauko shi mu shigo da shi cikin addini? So shi ne fa suka dinga ƙirƙirar wannan, su ce to wannan mu kira shi annurul muhammadiyya mana, wannan mu ce masa kaza mana. A haka gaba ɗaya suka shigo da waɗannan abubuwan cikin addini, sai aka wayi gari bawa zai buɗe baki ya ce shi ma ya zama Allah tabaraka wa ta'ala. Ibnu Arabi a cikin Fususul Hikam yake faɗan wani baiti da yake reflecting wannan ma'anar, yake cewa subhana man azhara nasutuhu sirra sana lahutihi thaqibi.
Ya ce tsarki ya tabbata ga wannan wanda ɗan adamtakarsa ta bayyanar da sirrin nan nasa maɗaukaki na allantaka. Allantakarsa, ɗan adamtakarsa ce ta zo ta bayyanar da sirrinsa na allantaka. Ai haka muka biya a sama, Shehu Tijjani ya faɗa. Ai da ai Allah shi kaɗai ne a cikin mazhari na ahadiyya, sai ya samar da Annabi sallama a matsayin ɗan adam ko sai ya tajalli gare shi, sai wannan tajallin da ya gare shi sai ya zo sai ya nuna kuma waye Allah ɗin. Ba ɗan adamtaka ta zo ta nuna allantaka ba? Sai ya ce to kuma ga abin mamaki, thumma ba da fi khalqihi zahiran, sai kuma ga shi wannan Allah da tsarki ya tabbata gare shi ya zo ya bayyana a fili ga halittunsa fi suratil akili wa sharibi, a sura ta mai cin abinci da shan ruwa da lemo. Gashi yana cin abinci amma Allah ne, gashi yana shan ruwa amma Allah ne. Wannan tasa zaka ga wani makocinka ne sai dinga cewa ya zama Allah. Wannan tasa zaka ga wani ya kunna a waƙa ana cewa wane ya zama Allah. Sai ka rasa cewa wannan a ina suke koyo wa'annan abubuwa. Wallahi duk a nan ne, duk a nan ne. Idan ka koma mu je a taƙaice, idan muka je littafin Sheikh Ibrahim Kaula, yana da littafi Jawahirur Rasail, a juz'insa na farko shafi na 120. An masa tambaya, wani ɗalibinsa ana cewa da shi Umar ibn Malik ya aiko masa ya ce, akaramakallahu, akwai wata addu'a da aka rawaito mana aka ce wai Annabi sallallahu alaihi wasallama yana yi, amma mu wannan addu'a ta rikitar da mu. Da Allah me take nufi? Addu'ar Annabi ne yake yin ta, amma sai ta yi kamar Allah ne yake yin ta. Annabi sallama wai a cikin addu'ar yana cewa Allah anta kalami. Annabi ne yake gaya wa Allah cewa kai magana ta ne. Ya za annabi ya cewa Allah kai magana ta ne? Kaga akwai rikitarwa. To shine sai wannan ɗalibi sai ya rubuta wa Shehu Ibrahim wannan takarda, yake sanya masa ƙarin haske akan wannan abin, shi ya sa shi a duhu, a masa ƙarin bayani. Ga abin da Shehu Ibrahim yake cewa da shi: wa qawluhu mukhatiban li rabbih fi zahiril ibarati anta kalami. Kaga maganan nan da kaji annabi yana cewa Allah a zahirin zancensa yana cewa anta kalami, kai zance na ne. Sai ya ce baraza minhu ilaihi. Wannan maganar ta fito ne daga gare shi zuwa gare shi. Ka gane zaurancen? Ta fito ne daga Allah zuwa Allah. Annabi lokacin da yake faɗar wannan magana shi waye? Allah ne, wal iyazu billah. Sannan yake gaya wa kansa wannan magana cewa anta kalami. Sai ya ce iz huwa huwa wa huwa huwa, domin shi ɗin shi ne wancan, wancan ɗin ma shi ne wannan. A cikin Jawahir Rasail akwai inda ya bayyana dama ya ce huwa ismun ne min asma'i zati. Huwa ɗin tana daga cikin sunayen Allah su a gurinsu. Zalika bi anna Allah huwa, sai su ciro ta. Alhaqu, sai su ciro ta, sunayen biyu. Sai ya ce iz huwa huwa wa huwa huwa, ya ce domin shi annabin shi ne Allah, Allah ma kuma shi ne annabin. Sai ya ce wal abdu idza radiya anhu sayyidu utika bil kulliya. Yace wanda kuma dama haka ka'idar take, duk lokacin da mai gida ya yarda da bawansa sai ka ga ya yanta shi, ya bashi yanci cikakke. Da bawa ne, kai ne mai gida, sai ka yanta shi yanzu, shi ma yanzu menene? Shi ma yanzu ɗa ne. Yadda kake da haka gida ce. To wannan ita ce nisbar Annabi sallama da Allah. Wannan idan mutum ya mutu da wannan ya je wa Allah Tabaraka wa ta'ala, dan Allah zai mutu yana sa ran zai samu rahamar Allah. Masu wannan aƙidar fa akwai su a yanzu haka suna na ƙasar nan. Kana nan da waya zaka kunna, aƙalla ko babu a gidanka, babu a jikin gidanka, zaka kunna waya zaka gansu suna faɗa. Yanzu wannan kana jiran a ce da kai akan wannan mutum Allah Tabaraka wa ta'ala ba zai kona shi a wuta ba? Wannan ta sa aƙalla akwai sautin su guda biyu ko guda uku, babu laifi za mu iya kunnawa. La'alla in ka shiga mashin ka iya ji wasu sun kunna, ko kuma a waya wani yana da waya yana kunnawa, yana nishaɗi, yana gyaɗa kai, bai san me ake faɗa ba, ana zagin Allah yana jin daɗi, yana nishaɗi, yana murmushi.
Allah ya halicce ka, ya samar da kai, ya maka dukkanin ni'ima. Kalli ruwan sama ake yi ba ko sisin ka, numfashi ya baka kana shaka, ya ciyar da kai abinci, ya baka arziki, ya wadata ka, ya turo maka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma abin da za ka yi na ka nuna godiyarka akan wannan ni'ima shine ka dinga kunna sauti da ake faɗa wa Allah baƙaƙen maganganu. Wannan hanyar da zaka bi gurin nuna Allah tabaraka wa ta'ala godiya kenan akan ni'imar da ya maka. Bara mu kunna, ayi haƙuri, larura ce ko? Bara mu ji, mu kulla, mu saurara da kyau. Ga ɗaya.
Saka Muhammadu Allahu ya kusance ka, ka kusanci Allah kai ma Ubangiji naka, a taƙaice naka kuma hakikani naka, haskensa ya yi tajalli gami da haskenka, sai ya zama guda ɗaya hasken cikin nufin Allah.
Mun ji wannan magana. Wannan gaba ɗaya suna kawo irin waɗannan a cikin waƙoƙi lokacin da suka zo suna bayanin Isra'i da Mi'raji. Shi yasa wajibi a cikin majalis a ƙara tsanantawa gurin bayanin me ya faru da sanda aka yi Isra'i nan da Mi'raji. Shin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya je sama, shi ma Allah ya zama? Ya ji da ije gurin Allah wai ya kusanci Allah, sai ya koma cikin haƙiƙaninsa, sai hasken ya koma guda ɗaya. Ya salam. Kuma mutum ya kunna wannan yana ji a wayarsa, yana jin daɗi, ana cewa ga bawan Allah ya zo ya zama Allah, kuma yana jin daɗi. Wallahi duk wanda ya faɗi wannan a zamanin Annabi sallama, Annabi ba zai farin ciki da shi ba. Abin da bai kai wannan ba aka jingina wa Annabi sallallahu alaihi wasallama a gaban idansa sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wata kuyanga kawai ta so ta gwangwaje ma'aiki ta yabe shi, sai ta ce a cikin akwai annabin da ya san me zai faru gobe. Kaga sanin me zai faru gobe ilimin gaibi ne. Gaibu kuma babu wanda ya santa sai waye? Sai Allah tabaraka wa ta'ala. Wallahi maza sallama sai ce ita ki daina faɗar wannan, ba daidai ba ne ba. Yace mata ba wanda ya san me zai faru gobe sai Allah. Bai koya mata tauhidi ba sallallahu alaihi wasallama. Ya labarin ka kuma da wanda zai ce manzon Allah ka koma ka haɗi da Allah? Ya labarin ka akan sa? Wani ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce kayan masarufi sun yi tsada a kasuwa, ya Rasulullahi a sa mana farashi kaya su rage. Wane ne yake sa kaya su sauka ko su yi ƙasa? Allah ne. Sai manzo Allah ya ce da shi ina kai kuskure bawan Allah, ai mai tsayi da farashi ko ai tsada ko ai arha Allah ne. Ya koya mai tauhidi ba? Ya kuma labarin ka da irin wayannan? Wannan ɗaya kenan. Bara mu ji wani na biyu, shi ma duk ana sauraron su. Bari ka ji dan Allah, ku kasa kunnen ku ku ji.
Wannan wanda ya baka da idanunsa na kusa, wanda ya ziyarce ka kuka zauna daga kai sai Allah ka ba shi kai, shi ma ya baka shi, ya taɓa kai, kai ma ka taɓa shi, ya kare a kai, kai ma ka kare a shi, ya narke a kai, kai ma ka narke a shi, ya cika da kai, kai ma ka cika da shi, ya damu da kai, ka damu da shi, ya zo da kai, kai ma ka zo da shi, ya bayyana ka, kai ma ka bayyana shi, kada kai, shi ma ya shi.
Akwai gaɓar da za ku ji. To ku ji.
Ya zama kai, kai ma ka zama shi.
Ya zama kai ka zama shi. Yanzu wannan ba bai cancanci a yi masa kuka ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zama Allah, Allah ma ya zama shi. Kaga da ai a waƙa ake faɗa gashi, amma yanzu ba gashi mun karanta shi Ibrahim yana faɗa ba, yana cewa idh huwa huwa wa huwa huwa baraza minhu ilaihi. Anan suke koya, anan suke koya. An raba su da Allah, an raba su da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
An raba su da asalin abin da shi ne Allah ya aiko shi a matsayin addini. An haɗa su da abin da su kansu ba za su iya kare shi ba. Akwai bala'i kana yin addinin da ba za ka iya kare shi ba a duniya? Addinin da za a yi maka tambaya a kansa kai fushi. Akwai wani bawan Allah da aka yi masa tambaya akan irin wayannan abubuwan, fushi ya fara yana zagi. Niyya za ka kira wani ka tambaye ni akan aƙida kan zage ka. Aya zan zuba maka da hadisai kawai. Shi ne addini, shi ne addini. Saboda haka waɗanda Allah Tabaraka wa ta'ala yi wa jarrabawa da wannan, za mu takaita ana saboda lokaci, su sani cewa nasihohi irin waɗannan wallahi dan a gyara ake. Mutum ya koma gida yi wa kansa tunani mai kyau, ya sani cewa wannan addinin ba a yin sa dan a burge wani, ba ka yi don morewar da ake a guri kaza, ana maulidi, ana kiɗa, ana rawa. Za ka shiga kabari kai shekarun da baka san sanda za ka fito ba. A nan babu kiɗan, babu rawar. Alaƙarka da Allah, alaƙarka da manzon Allah, ita kaɗai ce za ta ƙwace ka a cikin gurin nan. A ƙarshe akwai tsaraba guda biyu. Mun ji labarin abubuwan da suke gudana a Kano na abin da ya shafi matsalar shehin malami Malam Lawal Ibrahim, Allah ya ƙara masa kariya, wanda asali malam karatunsa yi lafiya kalau, ba a gano cewa akwai kuskure a ciki ba sai da waɗansu yara su ne suka gano wa malaman. Kaga wata tafiya da ake yin ta da baya ko? Mu dai mun san daga ba ake tafiya, su sai suka zo daga mai tafiya ta baya sai mai tafiya ta gefe. Yara ne suka fito suka ce an yi kaza, sai malaman suka ce la, aiko haka ne. Lokacin da malam yake ambatan wasu ababe guda biyu, yake cewa wayannan abubuwa ba su inganta zuwa ga manzon Allah ba, ba su inganta ba. Kaga an kore su daga annabi. To wannan abin da aka jingina shi zuwa ga annabi sai ka kore, ka ce baya tare da annabi, ba na annabi ba ne, bai inganta ba, shaci faɗi ne, ƙarya ne. Yanzu ka yi furi daga kai sai abin. Kamar mutum ne ya shiga gida, ka zo kai soja ne, sai aka ce da kai ai ɓarawo ne. Yanzu sai aka fito maka da shi, aka ce ai ba ɗan gidan ba ne. Yanzu abinci zaka ba shi? Me za ka masa? Ai da gargaje shi za ka yi. To shine fa abin da ya faru. Abin ba ɗan gidan ba ne aka fito da shi. Abin da ba su sani ba shine mu Ahlus sunna muna tafiya akan wata ka'ida ne. Duk abin da za a jingina wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama dole sai ya inganta. Dole ne, ba mu yadda wani ya kirkiro wani abu kawai jingina annabi ba. Annabi sallama ya ce man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Yace wanda duk ya mun ƙarya ya tattali mazauninsa a wuta. A wata riwayar ya ce falyali janna, kiyama na tashi kawai ya je shiga wuta. Don haka duk abin da za a jingina manzo Allah sallama mu sai in ya inganta, don kiyaye masa wannan alfarma, ba mu yadda a masa ƙarya ba. Domin kwakwalwarka za ta iya baka tunani ka ce ya kamata na ƙirƙiri kaza na jingina annabi, ƙarshe wannan abin ya zo ya zama ƙasƙantarwa ce ga shi annabin sallallahu alaihi wasallama. Misali, mu ɗauki mas'ala ɗaya, mas'alar kaciya. Haifar mutum babu kaciya da kaciya tawaya ce a asali. Duk wanda aka ce an haife shi da kaciya, wannan tana nufin ba cikakke ba ne. Don haka idan ka ce an haifi annabi sallallahu alaihi wasallama da kaciya, kana nasabta masa tawaya ne. Ga dalili: akwai hadisi a cikin sahih na Imam Bukhari da Muslim daga Abdullahi dan Abbas. Abdullahi dan Abbas ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce da su innakum mahshuruna hufatan uratan burlan. Akwai riwayar da na Aisha a Muslim. Annabi sallama yake cewa yuhsharun nasu yawmal qiyama hufatan uratan burlan. Manzo Allah ya ce ran alkiyama za a taso mutane daga kabarinsu suna da sifa uku: babu takalmi, babu tufafi, Sannan suna da loɓa. Mun san loɓa ko? Ita ce wannan fata ta kaciya an mai da ita an rufe ta. To shine malamai suke tattaunawa, suka ce me yasa za a mai da wannan fata ta loɓa a rufe? Bara ku ji abin da Malam Mubarakfuri ya faɗa a cikin sharhinsa na Tirmidhi, Tuhfatul Ahwazi. Ya ce at-tahqiqu, tabbataccen zance shine annallaha yu'iduhum inda ikhrajihim min quburihim ala akmali suwarihim. Yace Allah zai mai da bayi ne ran kiyama, zai fito da su daga kabari, ya mai da su a zubin halitta, ya mai da su cikin sura mafi cika da kamala. Shine zai mayan musu da lobarsu. Kamar yadda in da mutum gurgu ne ya tashi ran kiyama za a miƙa mai daga ƙasa. In ka taɓa karyewa za a gyara ka, in ka ji ciwo kunnenka ya cire za a dada shi. Sifar ka mafi cika Allah zai tashe ka da ita can. Kaga wannan sai ya nuna wacce sifa ce mafi kamala ga mutum sanda zai fito da kabarinsa, ya zama na komai nasa an mai da shi cikakke, babu wani abu da ya guntule ya ƙasa. Sai ya ce wa jam'i ajza'ihim, da kuma tattara al'ajiza, yanki ko gaba-gaba ta jikinsu, al-ma'aduma, wacce aka rasa ta babu ita a duniya, ta haƙiƙan liwasfil an tashi kowa akan sifa ta cika da kamala. Ashe a haife ka da loba, ma'ana da kaciya, wannan yana nufin akwai wani abu da aka rasa ko babu? Ya za a ce an haifi Annabi sallama da wani abu da sashi a jikinsa, amma sai ran kiyama ne za a tashi da wannan cika, amma a duniya ya zo da wannan tawaya? Zai yiwu? Zai yiwu ba. A cikin littafin Dalilul Falihin shi ma ya kawo magana makamanciyar wannan, yake cewa wal fa'idatu fi khalqil jildatil maqtu'a min adh-dhakari, ya ce fa'idar da ta sa ran alkiyama za a maida wannan fata da aka cire, wal ilmu inda Allah, ya ce Allah shine mafi sani kuma ilimi a gunsa yake. At-tanbihu ala ya ce akwai faɗakarwa da nusarwa zuwa ga cewa Allah Tabaraka wa ta'ala zai sake kyautata halittar wannan bawa, iz khalaqahu lil abadi, domin wannan tashin da zai na kiyama Allah ya tashe shi ne don ya rayu har abada, la lil fana'i, ba don ya sake karewa ba. Sai ya ce iz lam yanqus min a'ba'ihi bal u'ida kamilan, domin ya tashi ba tare da an cire ko ya rasa wani abu daga cikin gabansa ko a jikinsa ba, Allah zai mai da shi ya zama cikakke kamili. Ashe kamala a halittar ɗan adam a haife shi da kaciya ko ba kaciya? Ba kaciya. Sai ka ce Annabi sallama an haife shi da ita, ka girmama shi? Baka girmama shi ba. To wannan amfani da hankali gurin tabbatar da wani abu kenan, ko abin da bai inganta ba ka ce kai dole sai ka ƙaƙaba wa annabi shi. Ba za mu bari a yi wannan ba, ba za mu bari a yi wannan ba, domin kwakwalwar kowa kasashiya ce idan ga ta annabi sallallahu alaihi wasallama. Iya abin da ya inganta ga annabi jingina masa, abin da bai inganta ba kore masa, kakka jingina masa shi. Wannan shine wajibi. Abu na ɗaya kenan. Abu na biyu kuma na ƙarshe shine Malam Lawan kore wannan abu yayi, haka ne? Da ya kore shi ya fito da shi daga gurin Annabi sallama ya tara shi a gaba sai ya buge shi kawai. Ba haka abin da ya ba kenan? Malam, duk ga mu da gemu, wane ne ya ce mu bar gemu? Sunnar waye gemu? Dan wa muke barin gemu? Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Cikin waɗanda suke rajin cewa Malam Lawan ya yi kaza, ya taɓa kaza, sai an yi kaza, akwai waɗanda muna da sautukansu da bidiyoyinsu sun ambaci wannan sunnar ta annabi sun jingina ta da bunsuru. Akwai waɗanda sun ambace ta sun jingina ta da masara. Yanzu sun yabi sunna ko sun aibata ta? Akwai gurin da za a zo wata gaba za a fito da sautukan, ba za mu fito yanzu ba, suna da nasu amfanin a cikin wannan dambarwar. Akwai gabar da sai in an zo da bakinsu za su yi bayani, da bakinsu za su yi mana bayani. Wannan korewa aka yi ba na annabi ba ne ba, Tare da haka kuka ce kaza, to shi kuma wannan tabbatacce ne na Annabi. Ya labarin bosuru da kuke faɗa a kansa? Ya labarin kaza da kaza? Za ku ji bayani daga bakin sun an zauna, insha Allah tabaraka wa ta'ala. Za mu tsaya a nan gurin. Abin da muka faɗa daidai, Allah tabaraka wa ta'ala ya ba mu lada. Da kuskure kuma Allah ya ba mu afuwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Za su canja gurin zama da Sheikh Ahmad. Sheikh Ahmad ya taso.
To, alhamdulillah, masha Allah. A takbir. Allah saka da alkhairi.